Fir'auna ya yi yunƙuri irin yunƙuri na azzaluman shugabanni domin ya murƙushe wannan da'awa ta Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi wassalatu wassalam. To ƙarshe, bayan ya baje dukkan bayanai da dalilai ta hanyar waɗannan mu'ujizozi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi a gaba ga Fir'auna, Fir'auna sai ya ce waɗannan duka tsafe-tsafe Annabi Musa ya zo da su. Annabi Musa ya ce wannan ne tsafi? A taquluna lil haqqi lamma ja'akum asihirun hadha? Annabi Musa ya ce aiken Allah shine tsafi? Wala yuflihu sahirun. Ya ce ai matsafa ba sa nasara. In dai har tsafi ne, ya ce a je tafiya, Allah zai bayyanar da gaskiya. To ƙarshe Fir'auna ya raɗa ma makusantansa ko suka raɗa wa Fir'auna. Wa ƙala al-mala'u min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun alim. Suka ce wannan masihirci ne ƙwararre. Abin da ya zo da shi na tsafi domin ya fidda ku daga cikin ƙasar Misira da shi da ɗan uwansa su samu matsayi wadda za su samu ɗaukaka. To sai nemi shawara na manyan mutane da suke tare da shi, suka ce a jinkirtar da Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun. A je a gayyato manyan matsafa domin su zo su ƙure Annabi Musa a gaban jama'a. Fir'auna ya jinkirtar da Annabi Musa da Annabi Harun, ya kuma tura cikin garuruwan Misira a gayyato ƙwararrun matsafa domin su zo su ƙalubalanci Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Aka je aka gayyato matsafa, suka zo ga su ga Fir'auna, suka tambaye shi lada da zai ba su in har suka yi galaba akan Annabi Musa. A inna lana la'ajaran in kunna na hannun galibi. Suka ce muna da wani lada, akwai sakayya idan har muka yi galaba akan Annabi Musa. Ƙala na'am, ya ce musu akwai. Wa innakum idan laminal muqarrabin, ya ce kuna cikin makusanta na, za a ba ku mukamai wadda za ku zama makusanta gare ni. To akan wannan aka yi jinga. Kaga dai ai duka neman duniya ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya musu nasiha, ya ce musu la taftaru alallahi kadiban fayusitakum bi azab. Yace musu ku ji tsoron Allah, kar ku kirkiri kiri ku jingina ma Allah, kar ku kirkiri wani abu ku yi musun ayoyin Allah da shi, domin Allah zai azabtar da ku. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa. Suka je suka tattauna a tsakaninsu, in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihirihima wa yadhhaba bi tariqatikum almuthla fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa. Suka ce to kowa ya je shirya, za a shigo filin taro inda za a buga a sahu sahu. Saboda haka matsafan ma jinsi jinsi ne, ma'ana kashi kashi. Misali mu ce akwai na jiha kaza, akwai na jiha kaza, akwai na jiha kaza. Fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa. Ga Fir'auna da jama'arsa, ga dandason al'umma da suka zo ganin yadda za ta kaya, ga Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun, sannan ga bokaye sun shigo sahu-sahu a filin taro. To shikenan, sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Na'am.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Allah ya ce, Kalu ya Musa, an haɗu a fili, sai suka ce ya Musa, imma an tulkiya wa imma an nakuna nahnul mulkin, kai za ka fara baje kolin naka ko mu da mu fara? A suratu Taha, qalu ya Musa imma an tulqiya.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qala bal alqu.
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Fa'awjasa fi nafsihi khifatan Musa.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Qalu ya Musa, suka ce ya Musa, imma an tulqiya, ko dai kai ka fara zuba jefa kayanka, wa imma an nakuna nahnul mulkin, ko mu mu fara jefa namu. Kamar yadda arma ya karanta a suratul Taha, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, kai zaka fara zuba kayanka na tsafe-tsafenka ko mu mu fara nan. Kala sai ce musu bal alqu, ku zuba naku. Ka riƙe wannan a matsayin ƙa'ida ta rayuwa. Shi Allah yana jarabtan mutum gwargwadon imaninsa. Jarrabawa ba za ta gushe ba, amma dai ka ɗauka duk ƙarfin mai ƙarfi, lokacin da zai yi faɗa da kai, in kana kan gaskiya ka kwantar da hankalinka, ba da kai zai yi faɗan ba, da gaskiyar ne. Kuma tun da gaskiyar ne, wallahi ba zai iya ba. Karka razana, kar ka ɗaga hankalinka. Faɗan in dai akan gaskiya ne, to da gaskiyar za a yi rigima. Ita kuma gaskiya ba za a taɓa galaba a kanta ba. Amma kai da kake tare da gaskiyan za ka iya haɗuwa da jarrabawa. Jarrabawa kuma za ta wuce. Jarrabawa kuma ko ba a kan gaskiyarka ba za ta iya zuwa. Jama'a muna fahimta? Duka annabawan nan akwai wanda bai haɗu da jarrabawa ba? Babu. To ita jarrabawa in ma bata same ka akan gaskiya ba, za ta same ka akan acaba.